Mai sauraro, idan baka manta ba, mun tsaya ne a littafin Hubban Shadidan kashi na 9. Yanzu kuma bari mu ɗora a kashi na 10, wanda ni Muhammad Sani Steven nake karanto muku labaran da abokin aikina Usama Ibrahim Tijjani. Yi mini shiru munafuka, ta katse ta cikin tsawa, tsabar kiɗin matsalle Binta ta yi ta koma gefe, bakin kula har wani tururi yake yi. Bintu, in baki wasa ba sai na tsine miki, ki bi duniya. Su ɗin da kike tunani suna cikin jin daɗi, saura iris kuma na yi alkawari za ki ga zuwa na da dawowarsu. Wani irin kallo ta shiga yi wa kakar tata, yadda ta ga yanayin fuskarta, ta tabbatar babu abin da ba za ta iya yi ba. Haba baba, me mutanen suka yi miki? Duk da sun bar garin nan ba za ki bar su su huta ba? Ji kake kif, ta ji dirar dutse markaɗe a kanta, ta yi saurin dafe kai. Wani damshi-damshi ta ji, da sauri ta ɗauke hannu, jini ta gani, ta dubi Kulu wadda ke faman huci tamkar kumurci, ta miƙe ta shige bayan turken raguna da gudu. Sha-sha-sha, wadda bata san ciwon kanta ba, mara kishi, wadda ba a halicci zuciyarta a ƙirjinta ba. Kika ƙara ɓata mini nishaɗi gurin faɗa mini zancen waɗannan agwagin, sai na salwantar da ke, in ya so in huta, munafuka. Ya cokala fensir a baki, idanunsa kafi akan zancen idanunta ta fi haka kyau, sai dai ya yi ƙoƙari da ya iya zana manyan idanunta. Ya ciro fensir ɗin a baki, ya ɗauko ta sabuwar takarda ya ƙara zanawa, ya ciji fensir ɗin cikin ƙurawa hoton idanu, ya yi murmushi. Shin aina zan yi arba da wannan yarinya? A haka kakarsa ta riske shi, ta daɗe tsaye a kansa cikin mamaki, me zai dami jikan nata? Ta zauna a kusa da shi, idanunta suka kaɗa kan zancen, inda akwai irin halittar idanun nan da an zuba kyau, ta faɗa. Da sauri ya juyo, Granny, sanda fitowa. Yau Mubarak, na zagaya lambu ban same ka ba, kai ashe nan kayo. Ya gyaɗa kai, wallahi ba na ɗan jin daɗin jikina ne. Tashin hankali ya bayyana ƙururu a fuskarta. Bari na kira Isham ya nema mana biza mu wuce inda zuwa gobe ko? No Granny, kada ki damu, daga nan zuwa dare zan ji daɗi. So kake sai ciwo ya gama cin jikinka tukuna za mu nemi magani? Hakan ba za ta faru ba. To ya kake so a yi yanzu? Granny, ba zan warke ba, zan ci gaba da shiga damuwa. Gaba ɗaya sake ruɗewa tare da sake tattara hankalinta a kan shi. Menene damuwarka? Haba Mubarak, kada ka damu, zan gaya maka, kuma ke ma karki damu, zan gaya miki. Kuka ta saka masa. Haba Mubarak, ka san ba za ka gaya mini ba, me yasa baka haɗe damuwarka ba? In baka sani ba, damuwar da ka sanya ni a ciki zan iya danne taka, kuma zan iya danne damuwata a kan taka. Oki ya isa, zan gaya miki. Ta tsagaita kukan nata. Waɗannan idanun su ne damuwata. Na rasa abin da nake ji game da su, ji nake yi ba zan iya rayuwa ba idan ban yi arba da su ba. Waɗannan idanu kullum sai sun zo mini cikin bacci, sun hargitsa mini tunani. Ya ƙarasa maganar cikin wata rarrauniyar murya. Yau mun shiga uku. Innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haba, ni fa na san wallahi al'amarinka akwai sa hannun jinnu. In banda jinnu, ta yaya za a samu irin wannan? Shekaru kusan 7 ana fama da kai, da kai aure ka gagara. Dama sai da Kubura ta gaya mini, na ƙaryata, yanzu ga abu ya tabbata. To ba zai yiwu ba, dole mu ɗaura ƙafar wando ɗaya da duk aljanna da take son shigowa rayuwarka. Granny, me yasa ba za ki fahimce ni ba? Ta ja tsaki. Ai dama kai ba za ka taɓa ganewa ba. Miƙewa ta yi tana faman salati, ta fice gurin. Ya bi ta da kallon takaici, bai tunan za ta kasa fahimtar ba. Shin me yasa Ya gaya mata. Hajiyarmu ta tara manyan malamai waɗanda suka amsa sunansu na malamai su kusan 20, inda ta zayyana musu abin da ke faruwa. Dukkanin suka yi mata alkawarin za su yi mata istihara, bayan kwana 3 za su zo mata da sakamako. Dama ɗaya ɓangaren tuni maganar aljana ta auren Mubarak ya soma yawo a gida. Shi kam Alhaji Usman shirme ya ɗauki lamarin. Wannan dalili ne ya sa hajiyarmu ta shiga zazzaga masa ruwan bala'i, dolensa ya gaskata hakan. Isham ne ya zo wa Mubarak da labarin abin da ke faruwa a gidan, ya ja tsaki. Rigimar wannan tsohuwar na da yawa, amma kana ji ko Isham? Aje a haka, idan ba amincewa na yi ba da hakan ba za ta dage da maganar aurena. Za ta dage da maganar aurena ne kullum sai na aure. Isham ya jinjina kai, Mubarak, na ga alama kana son gadon Baba Basiru, wanda har ya tsufa bai yi aure ba. Ƙarshe haka ya koma ga Ubangiji, amma na san yadda za a yi soro. Za mu mai da ka, in ya so yaranmu su dinga kiranka da Baba na Soro. Mubarak ya kai masa duka. Lokaci ɗaya Isham ya tattara hankalinsa akan ɗan uwansa. Filis, ka gaya mana gaskiyar lamari. Ka gaya mana gaskiyar lamarin mana. Ta yadda ya ba shi labari ta yadda yanayinsa ya sauya, ya tsorata. Isham bai ce komai ba har sai da ya dire inda ya saki ajiyar zuciya. Kana nufin idanunta kawai za ka iya shaidawa? Ya jinjina kai, miƙa ya zuwa gurin wata durowa, ya buɗe hoton zanen idanun ya ɗauko. Isham ya daɗe yana jujjuya takardar a hannunsa cikin zurfafa tunani, ya numfasa. Ka bar mini wannan takardar a hannuna, da izinin Allah wannan idanun ko da a birnin sun matar take zan samo maka yayana, I promise. I promise you. Bayan kwanaki 3, dukkanin iyayen gidan sun hallara a babban sitrum ɗin estate ɗin, wanda sun saba zama a gurin don warware matsalolin da suka shawa wannan family kai. An samu mabambantan amsoshi, ko na ce abin da kowa ya gani a istihararsa ya bambanta da na sauran. Kowa ya gama faɗin albarkacin bakinsa, da yawa a ciki sun kawo hujjar cewa ba aljana ba ce, akwai ta, idan an tsananta bincike za a ganta. Wasu kam cewa suka yi duk daren daɗewa za ta zauna a ƙarƙashin wata za ta zamo matarsa, sai dai za a haɗu da matsaloli birjik. Uncle HM, wanda yaya ne a gurin Usman, ya soma magana. Me yasa ba za ku bincika mana inda take ba? Wanda shine shugaban tawagar malaman ya soma magana. Duk wanda ya ce da ku ga inda take, haƙiƙa ya yi ƙarya. Akwai shawara ɗaya, a ci gaba da gaya wa Allah, shine ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Da wannan shawarar suka bar gidan, sai dai kafin nan hajiyarmu ta ba da sadakar maƙudan kuɗi a yi sauka don neman dacewa. Gungun samari kusan su 7 sun sako ta a gaba, gudu take yi ba ji ba gani. Ta faɗi ta tashi, ta yi kuka, ta yi ihu, har ƙarfinta ya ƙare. Wani irin faɗuwa ta yi, wannan karan ta kasa miƙewa, ɗingishi take tana ja da baya cikin yi musu magiya. Lokacin da yi fakin ɗin motarsa, ko tsayawa rufe ta bai yi ba, ya kwasa a guje. Duk wani abin da ke faruwa nikafin fuskanta bai cire ba, ƙwayar idanunta kawai ake iya gani. Kafin ya ƙarasa gurin sai ga wani dattijo ya dire tsakaninsu inda ya shiga kare ta. Ɗaya daga cikin samarin ya ciro wuƙa ya duma masa, ya faɗi gefe ya rab. A razane ya farka, ya haɗa uban gumi tamkar wanda aka tsamo daga cikin ruwa. Da gudu ya miƙe kamar wani taɓaɓɓe. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labari kashi na 10, sai mun haɗu a kashi na 11 a cikin littafin Wabban Shadidan wanda Bilkisu ya ci Muhammad ta rubuta. Sai ni Muhammad Sani Steven Dawakin Kudu nake karanta labaran da abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani. Za ku iya samun wa'annan labarai Akan application ɗin Arewa Nishaɗi. Wassalamu alaikum.